Assalamu alaikum. Abba Forex Service ke magana a ci gaba da tutorial ɗinmu na abin da ya shafi Exness account. So idan ka buɗe account yanzu, yadda za mu buɗe MetaTrader 5 account, idan ka zo nan ka sa account management, gashi ka danna, saboda screen record ba sa bari bai fitowa, shi sa na yanke shawar haka. To so ga su wannan, idan ka zo nan wajen yatsa na nan, gashi account, sai ka zo nan create MT5 account, sai ka danna wannan. Idan ka danna, zai baka wuri kamar haka. Sai ka zo nan sai ka ce continue. Idan ka ce continue, gashi kamar haka, gashi leverage 1 to 1 to 2000, sai ka bar shi haka. Idan ka bar shi, sai ka zo sai ka danna nan, ka bar shi haka 1 to 2000, gashi haka kana kallo. To so idan ka zo nan, sai ka zo nan sai ka rubuta kamar nickname naka, ko kana sa suna. Zan sa Habiba. Zan sa Habiba, gashi kamar haka. Sai ka sa nan continue. Idan ka sa continue, sai ka zo nan sai ka sa trading password. To so trading password ɗin naka wanda zaka sa shi a can a MetaTrader 4, to shine zaka sa nan. Ok, gashi na sa password ɗin, na yi creating password, strong password su masu so. Sai ka sa password ɗinka kamar yadda ka yi register da farko, haka za ka yi. Sai ka zo nan sai ka sa OK. To so idan ka sa OK, in za ka buɗe, ka buɗe da link ɗina don in saka cikin asalin VIP class ɗina. To so sai ka zo nan, ga MetaTrader 5 account na mun buɗe, gashi nan muna da 2 account, muna da 4, muna da 5. Nan wajen demo account ne, ba mu buƙatar shi. Wannan dai muke buƙata, ga su kamar haka, da MetaTrader 4 da MetaTrader 5. To so idan za ka yi login ɗinsu a MT4 ko MT5, shi kuma yadda za ka yi, za ka zo nan misali kamar haka, sai ka dawo baya, sai ka zo a MetaTrader 5. Idan ka zo MetaTrader 5, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan. Idan ka taɓa nan wurin, ga OctaFX account ɗinmu mun ɗora real account. To so sai ka danna shi kamar haka, zai baka wuri kamar haka. Sai ka zo nan wajen wannan plus ɗin, sai ka danna wannan plus ɗin kamar haka, sai ka zo nan sai ka rubuta Exness Broker. To amma abin da muke so mu gane Exness, ko nake so ku gane, za ka koma can sai ka gano menene server ka. Sai mu je Exness ɗin, sai mu gano server da suka muka buɗe. Ok, sai ka dawo sai ka shiga Exness ɗinka, gashi nan kamar haka. Idan ka shigo haka, kana son ka ga server ka. To so wannan MetaTrader 5 account ɗinmu ne, sai ka danna nan details. Idan ka danna details, ya buɗe maka haka, sai ka zo nan setting, sai ka danna setting kamar haka. To so ga server mu nan ƙasa. To sai ka copy wannan server ɗin. Idan ka copy ta, sai ka dawo a MetaTrader 4 ɗinka, sai ka sa Exness, sai ka sa wannan server misali kamar haka. Sai mu jira. To bai ba mu haka ba, amma abin da za mu yi, sai mu zo haka, sai ka rubuta Exness. Exness, sai ka shiga Exness ɗin kamar haka. Technology, login to existing account. Sai ka zo nan sai ka rubuta server da aka bamu. Ai server da aka bamu, idan mun ka diba za mu ganta, gashi kamar haka, Exness Meta 5 Real 9. To so sai ka zo nan, sai ka sake minimize, sai ka dawo cikin abin ɗinka a MetaTrader 9, login into the server nan wurin. Tana nan ga ta. Sai mu zo mu diba, mu sake diba, na manta. Sai mu diba mu gani Real 9 Exness Real 9. Sai mu zo Sai mu zo nan sai mu diba Exness Real 9, ga ta nan Real 9. To sai mu je mu kwafo account ɗinmu, sai ka dawo nan, sai ka danna shi kamar haka. Login ɗinmu kenan. Sai ka zo nan na Meta 5 kenan. Sai ka zo nan sai ka sa password ɗinka. To so zan sa ok, sai ka zo nan. Idan ka zo nan sai ka sa login, sai ka jira. Gashi nan muna so ya hau, za mu jira. To masha Allah, ga account ɗinmu nan ya hau. To da ka shigo za ka gan shi, gashi shi kuma kamar haka. Shi ma MetaTrader 5 kenan. To so MetaTrader 4 ma haka za ka je ka yi. Sai ka zo MetaTrader 4, sai ka zo sai ka ɗauki, sai ka zo nan sai ka shiga wannan icons ɗin guda uku. Sai ka danna nan tsakiya, sai ka danna wannan, sai ka sa existing account, sai ka rubuta Exness, Exness, ok. Sai mu zo mu diba shi kuma me suka bamu. Sai mu zo mu diba MetaTrader 4 ɗinmu kamar haka. Sai mu dawo sai mu danna nan, sai mu ɗauki na 4 gashi, sai mu shiga history, sai mu shiga ok, sorry, sai mu shiga na 4 ɗinmu kamar haka. Sai mu shiga details, sai mu shiga setting, sai mu ga Real 20 server da suka bamu. Sai mu zo nan sai mu diba Real 20 Exness, Exness, Exness Real 20, Real 20. Sai mu diba ta kamar haka. Ok, sai ka kwafo shi. Ok, sai ka kwafo, sai ka yi copying, sai ka zo nan sai ka selecting, sai ka sa shi, zai nuna maka. To sai mu shige shi kamar haka. Sai mu zo nan sai mu sa login password ɗinmu kamar haka. Gashi kamar haka. Sai ka zo nan sai ka sa shi. Ok, sorry. Sai ka zo nan sai ka sa login password ɗinmu a nan wurin. Sorry, na ji na kwafo wani wanda ba shi ba. Sake komawa, sai in copy, sai in zo sai in sa shi a nan. Ok, gashi na sa. Sai ka zo nan sai ka sa password ɗin. Ok, so idan ka yi selecting password ɗinka, to so sai ka sa sign in. To sai mu jira shi, gashi nan yana connecting. To gashi ma ya hau. To so za mu yi deposit. Za mu yi deposit insha Allah, sai a ga yadda ake deposit ɗin insha Allah, ba damuwa. Wannan shine yadda za ka ɗora Exness account, yadda za ka ɗora a OctaFX account. Duk na gwada a cikin videos ɗinmu. Sai ka diba videos ɗinmu na baya, za ka ga yadda za ka sa OctaFX account a cikin MetaTrader 4, MetaTrader 4. To wannan kuma MetaTrader 5 ne yadda za ka ɗora. To yanzu wannan su ne candles ɗin kamar haka. So to wannan za ka je ka ɗauko candles pairs ɗin da kanka. Gashi kamar haka, GBP USD, ga su kamar haka. Sai ka danna, sai ka je duk wanda ka pairs da kake trading, sai ka ɗauko BTC USD shi kamar haka. Sai ka zo sai ka ɗauko XAU USD, sai ka danna shi. To duk sun yi appearance a can. Ga su nan ƙasa, ga su nan guda uku. Ga chart na BTC a yanzu da ake trade da shi, yana yau Asabar. So amma dai insha Allah zan gwada muku yadda za ku yi deposit a cikin account ɗin naku. Ma'asalam, Abba Forex Service ke magana, sai anjima.